نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 6 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 10 miladiya ta 2020, a wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 224 tafsirin wannan sura, wanda za mu tashi a aya ta 256. Gabanin mu fara karatu, akwai ɗan uwanmu da muke karatu da shi a wannan majalisi, ko satin da ya gabata da shi muka yi karatu ranar Juma'a, Alhaji Abubakar Ibrahim Dauri. Allah ya masa rasuwa sanadiyar hatsarin mota. Mota ta kaɗe shi ko mota ta taka shi, Allah ya masa rasuwa. Aka mai masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi. Ubangiji ya haskaka masa makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa. Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa. Abinda ya bari na zuriya, Allah ya alkinta masa su, Allah ya kula masa da su, Allah ya riƙe masa su. Allah subhanahu wataala ya sanya haƙuri da juriya ga ‘yan uwansa da masoyansa. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce la ikraha fid dini, babu tilastawa a addini. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Haƙiƙa shari'a ta riga ta bayyana, ta sha bamban da bata. Faman yakfuru bit-taghuti, wanda duk ya kafirce wa dukkan wani abin da ake bauta ba Allah ba, wa yu'min billahi, ya kuma yi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to haƙiƙa yayi riko da igiyan nan mafi ƙarfi, lam fisama laha, da bata tsinkewa. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Munasabar wannan aya da ayar da ta gabata, wato ayatul kursi, kamar yadda muka karanta muka kuma ji, ayatul kursi aya ce da ta ƙunshi dalilan kadaitakar Allah subhanahu wataala. Take nuna Allah subhanahu wataala shi kadai ne abin bauta, saboda sifantuwarsa da yayi da sifofin da suke nuna cancantar abauta masa shi kadai. Aya ce wata ƙunshi girman Ubangiji subhanahu wataala, mahaliccin kowa da komai, sannan take nuna tsarkake shi daga dukkan wani abu na nakasa da tawaya, daga irin abubuwan da kafirai suke jingina masa, sawa'un kafiran da suka gabata ko kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yasa ya aka aiko shi zuwa gare su. To wannan bayani da ya gabata a cikin wannan aya ta ayatul kursi, wadda take nuna dukkanin dalilai masu tabbatar da kadaitakar Allah subhanahu wataala, Ya isa ya sa dukkan wasu masu hankali, masu lafiyayyen hankali, ya sa su karɓi addinin musulunci, addinin kaɗaita Allah. Ya isa su fahimci cewa addinin musulunci shine hanyar Allah miƙaƙƙiya totar, su yarda da shari'ar musulunci cewa ita ce shari'a wacce take ta gaskiya. Waɗannan dalilai da suke cikin wannan aya ta ayatul kursi ya isa ya sa masu hankali su karɓi addinin Allah ba tare da sai an tilasta su ba, su karɓi addinin Allah da raɗin kansu, da amincewa kansu, da yardar kansu. Wataƙila bayan bayyanar dalilai da suke tabbatar da kaɗaitar Allah subhanahu wata'ala da cancantar abauta masa shi kaɗai, dalilai masu ƙarfi gamsassu, wataƙila wasu su yi tambaya su ce in haka ne to waɗannan da suke kan shirka za mu ba su su ci gaba da shirkar su, ko ko za mu tirsasa musu sai sun shiga musulunci? Tun daga shi dalilai sun tabbata sun nuna kaɗaitar Allah subhanahu wata'ala da wanzuwarsa da cancantar abauta masa shi kaɗai, to za mu ƙyale su su ci gaba da abin da suke yi na shirka, ko ko za mu ainihin tirsasa su sai sun karɓi musulunci? To kamar wannan aya ta zo ne domin ta yi bayanin cewa babu buƙatar a tirsasa ma wani sai ya karɓi musulunci, tunda dai gaskiya ta riga ta sha bamban, ta bayyana daga bata. Bata ya zama gaskiya abu ne daban, bata kuma abu ne daban. Allah ce la ikraha fid dini, babu tirsasawa a cikin addini, babu dalilin da zai sa a tirsasa ma wani akan sai ya karɓi musulunci, tunda babu buƙatar haka. Saboda al'amarin musulunci al'amari ne wanda yake a fili ƙarara, shiriyar da take cikinsa shiriya ce take a fili ƙarara, dalilan da suke nuna gaskiyar addinin musulunci dalilai ne waɗanda suke a fili ƙarara, babu wani abin da yake a ɓoye. Saboda haka idan har ya zanto haka ne, to babu buƙatar a ce a tirsasa ma wani sai ya karɓi musulunci. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya so shiriyarsa, to zai buɗe ƙirjinsa ya karɓi addinin musulunci bisa raɗin kansa, ya shige shi bayan ya gamsu da hujjojin da suke nuna gaskiyarsa. Wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya makantar da zuciyarsa, to wannan koda ya shiga cikin musuluncin a haka, ko an tirsasa shi ya shiga, wannan shigar tashi ba za ta yi amfani ba. Babu abin da zai amfanar da musulmi da shigarsa, tunda ya shiga ne ba don ya gamsu ba, ba don ya amince ba, ba don ya yarda ba. Sannan kuma Allah ba zai karɓi shigarsa ba, saboda ya shiga musulunci, ainihin ya shiga musulunci kamar bisa tilas. Don abin da mutum ya yi shi ba da kyakkyawar niyya ba, ba da yardarsa da amincewarsa ba, Allah baya son wannan. Abinda dai ake nufi a nan shine addinin musulunci a karan kansa addini ne wanda yake a fili karara, alamu ko dalilai waɗanda suke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar musulunci a fili suke. Sannan kuma shari'a da take cikinsa ta sha bamban daga dukkan wata hanya ko kuma dukkan wani addini da za a ce za a bauta wa Allah da shi, ko wata aƙida da za a kusanci Allah da ita. Ta addinin musulunci a fili take kuma ta sha bamban da wannan. Wanda dukkan wani wanda zai yi wa kansa fada ya san ciwon kansa, to babu shakka ba zai saki addinin musulunci ba ko kuma ya ƙi karɓar addinin musulunci, matuƙar dai zai yi wa kansa fada ya kuma san ciwon kansa. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Babu wanda yake kyamar ko yake kin addinin Annabi Ibrahim sai wanda ya bai san ciwon kansa ba. Wanda ya san ciwon kansa zai fahimci cewa lalle addinin musulunci shari'a ce daga Allah subhanahu wataala, kuma ya sha bamban da dukkan wani addini da yake bayan ƙasa. Akwai ruwayoyi da suka zo waɗanda suke bayanin sababin saukar wannan aya la ikraha fid din. Daga ciki akwai ruwayar da Imam Abu Dawud da Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra da Ibn Abi Hatim da al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi da Ibn Hibban al-Busti da Abu Bakr al-Baihaqi suka fitar da ita da kyakkyawar salsala daga Sa'id ibn Jubair, Shi kuma daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda da mahaifinsa. Abdullahi dan Abbas yake cewa kanatil mar'atu takunu miqlatan fataj'alu ala nafsiha in 'asha laha waladun an tuhawwidahu, falamma ujliyat banu an-nadir kana fihim min abna'i al-ansari فقالوا لا ندع أبناءنا، فأنزل الله عز وجل لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. عبد الله بن عباس yake cewa a wani lokaci can idan mace ta kasance tana da ƙarancin haihuwa, wato takan daɗe bata samu haihuwa ba, sai ta yi wa kanta alwashi na cewa idan ta haifi yaro to za ta ba da shi ga Yahudawa, za ta ba da shi ga Yahudawa ya tashi ga Yahudi. Wato ta yi wannan alkawarin domin Yahudawa suna nuna musu cewa addininsu shine addinin gaskiya. To irin bari mu gwada mu gani, saboda haka in ta yi bakancan cewa in har Allah ya ba ta haihuwa kuma abinda ta haifa ɗin nan bai mutu ba ya rayu, to za ta danka shi a hannun Yahudawa, Yahudawa su tashe shi akan addininsu. Kun san cewa a Madina akwai ƙabilun Yahudawa da suke zaune da Larabawa cikin garin Madina. Akwai ƙabilar Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. To haka kuma suna tare da su, suna nuna musu su masu ilimi ne kuma addinin su addini ne ba samawi. To saboda haka sai mace ta yi wannan alwashin cewa ita ta yi wa Allah alkawari idan ta haihu kuma ɗan ya rayu bai mutu ba, to za ta danka shi ga Yahudawa su rene shi ya tashi akan aƙidarsu. To lokacin da aka zo Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kori kabilar Banu Nadir, da su ne farkon Yahudawan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara kora daga Madina, daga cikin garin Madina bayan yaƙin Badar. To lokacin da aka kore su sai zanto daga cikin waɗanda suke tare da su akwai ƴaƴan Larabawa da suka zama Yahudawa, kuma suka zama Yahuda ne a dalilin irin haka. Wannan ta kai ɗanta, wannan ma ta kai ɗanta, wannan ma ta kai ɗanta, sun taso Yahudawa. Saboda haka sai ya zanto su mutanen Madina, Larabawan Madina da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori Banu Nadir, sai suke cewa to ba za mu bar ƴaƴanmu ba, ba za mu bar ƴaƴanmu su bi su ba, don haka za mu dawo da su cikin mu su ma su karɓi musulunci. To shine wannan ayat ta sauka cewa babu tilas, babu tirsasawa a addini, tunda har kun kai su sun kuma zama Yahuda, sun tashi sun riƙe Yahudanci, ba ku da ikon da zai sa ku ce bara ku ƙwato su su dawo cikin ku su zama musulmi na tilas, sun ki ko sun so. Allah ya saukar da wannan ayar. Haka nan akwai ruwaya a cikin tafsirin Tabari daga shi Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan ayar la ikraha fid din nazalat fi rajulin min al-ansari min bani Salim ibn Auf yuqalu lahu al-Husayn. Akwai wani mutum a cikin kabilar Banu Salim ibn Auf, a cikin kabilun Madina, ana ce da shi wannan mutum al-Husayn. Yana da 'ya'ya guda biyu amma sun zama kiristoci, wato sun zama nasara. Shi kuma musulmi ne, ‘ya'yansa su biyu kuma nasara ne. To shine sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ce masa ala astakrihuhuma, bana tirsasa su sai sun dawo musulunci ba, tunda sun kiyarda su yi musulunci su sai nasaranci, bana tirsasa su ba ya Rasulullah. Sai Allah ya saukar da wannan ayar la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Babu tirsasawa a addini. Wato aka nuna wa shi wannan mutum cewa ba shi da alhakin ya tirsasa su sai sun zama musulmi, dan shi yana musulmi kuma dan suna ƴaƴansa, dole ya ƙyale su su shiga musulunci da raɗin kansu. Sa'id ibn Mansur a cikin tafsirinsa da Ibn Abi Shayba a cikin littafin Al-Musannaf da Ibn Zanjuya a cikin Kitabul Amwal sun fitar da wani asar da cewa akwai rauni a salsalarsa daga wani Wusaqur Rumi, bawa ne Barume, ya kasance ƙarƙashin wato Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, bawan sani. To shi yake bada wannan labari, yake cewa na kasance bawa A wajen Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma na kasance Kirista ne, wato Nasara ne ni. Sai Sayyidina Umar yake cewa da ni, ya Wusaq aslim, ya Wusaq ka musulunta mana, fa innaka law aslamta lawallaituka ba'd a'malil muslimin. Da zaka musulunta da na nada ka wani mukami, na baka wani aiki daga cikin ayyukan musulmi, to da na baka kula da wani aiki daga cikin ayyukan musulmi. Fa innahu la yasluhu an yaliya amrahum man laysa ala dinihim, domin wanda bai zanto akan addinin musulmi ba baya dacewa a jibinta masa wani aiki da ya shafi musulmi. Saboda haka ba zai yiwu ba a yanzu duk yadda muke da kai kana kyautata min in baka wani aiki daga cikin ayyukan musulmi, amma ka musulunta mana, in ka musulunta sai in baka. Yace sai na kiyarda in musulunta, nace ba zan musulunta ba. To sai na Umar ya ce to la ikraha fid dini, babu tilas a addini. To lokacin da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo mutuwa, sai ya ce ya yanta wannan, shi kuma daga lokacin sai ya musulunta. To kaga baya da rabon mukami dai da ya musulunta da wuri, amma ya rabauta da abin da ya fi mukamin, shine musulunci. Saboda haka hanyar guda biyu ce rak, ko dai shiriya ko kuma bata. Babu wani abin da ba wannan ba. In ma mutum yana bisa shiriya, in ma mutum yana kan bata. Saboda qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Saboda ayar tana so ta nuna maka iya hanyoyin da ake da su kenan, kuma kowanne ya sha bamban da ɗan uwansa. Gaskiya ko shiriya ta bambanta, ta sha bamban daga bata. Kuma fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa fa madha ba'da al-haqq illa ad-dalal fa anna tusrafun, wanda yana tabbatar da haka. Allah yake cewa menene bayan gaskiya in ba bata ba? To banda hanyar gaskiya to sai dai hanyar bata. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Mu ne ko ku akan shiriya ko akan bata. Ɗayan mu yana kan shiriya, lalle ɗayan mu yana kan shiriya ko yana kan bata. Saboda haka babu wani abu na uku a ce ga wani abu shi ba shiriya ba shi ba bata ba, ce gashi shi tsaka-tsaki, babu. Ko dai kana akan shiriya ko kuma kana akan bata, babu wani abu na uku a tsakiyarsu. A wannan ayar tana nuna maka cewa musulunci addini ne wanda yake da sauƙin kai ƙwarai da gaske. Ka kwatanta shi da addinan da suka gabata ko kuma da masu addinan da suka gabata, Yahudawa ko kuma abin nan Nasara, tun kafin zuwan musulunci da bayan zuwan musulunci, zaka samu babu wani addinin da yake da sauƙin kai, da yake da kyakkyawar zamantakewa da waɗanda ba musulmi ba irin musulunci. Shine addinin da bai yadda saboda wani ya saba masa da kan aƙida ba a tirsasa shi sai ya karɓi wannan aƙidar ko ya so. Mun ga yadda a lokacin Imperator Constantine, bayan taron Nikiya da aka yi a shekara ta 325, ya kuma karɓi addinin Nasara, suka fitar da matsaya guda ɗaya akan Annabi Isa alayhi salam, cewa Annabi Isa mutum ne amma Allah subhanahu wataala ya shiga jikinsa ya fito a suran mutum. Saboda haka da wannan aƙida ya kuma sa a tirsasa kowa sai ya bi wannan aƙidar. Ya fitar da doka ta gwamnati a ƙarƙashin daularsa ta Rumawa cewa duk wani wanda ba wannan aƙida yake ba sai ya dawo kan aƙidar gwamnati, wanda wannan ta sa aka riƙa fatattakar dukkan wasu wanda ba su da wannan aƙidar. Duk da cewa a taron, kamar yadda muka sha bayani, muka taɓa bayani a nan, waɗanda suka gamsu da wannan ra'ayin su ne 'yan tsirari a cikin taron, kusan mutum 318 ko ce fada-fada 318 ne suka yadda da wannan aƙidar, amma wajen 700,000 ba su yadda ba. Amma duk da haka shi tun da daman ba ma guje ne, wasani ne, yana bautar gumaka, ya shigo cikin addinin kuma ya ga wani abin da zai ƙara tabbatar masa da wani abin da yake tashi a kansa na gargajiya na bautar wani ba Allah ba, sai ya karɓi wannan aƙida ta at-tathlith, aƙidar Trinity. Saboda haka ya zanto wannan aƙida ta 'yan tsirari ita ce aka wajabta cewa kowa ita zai bi. A dalilin wannan aka sako dukkan wani wanda baya bin wannan aƙida gaba da tsangwama Da cutarwa da bugu da ɗauri har da kisa. To kaga wannan an samu irin wannan a cikin tarihin addinin Kiristanci. Rumawa lokacin da suka shiga Baitul Maqdis ba irin ta'adin da ba su yi ba. Haka nan bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan kafuwar musulunci, lokacin da Nasara ƙasashen yamma suka kwaci ƙasar Spain, ƙasar Andalus, babu abin da ba su yi ba na tirsasa musulmi dole ne su sake addinin su, ko dai su zauna babu addini ko kuma su dawo addinin Kiristanci, wanda da yawa wasu suka riƙa yin addinin a ɓoye. A dalilin haka wasu aka kama su, aka ɗaure su, wasu aka wulaƙanta su, wasu aka kashe su, wasu kuma da ba za su iya haƙuri ba suka yi hijira suka dawo cikin al-Maghrib al-Aqsa wa al-Maghrib al-Arabi. Wannan an sami irin wannan da yawa yayi ta faruwa a cikin waɗannan addinai ko mabiya waɗannan addinai manya-manya. Amma addinin musulunci akasin haka, tun lokacin da wahayi ya fara sauka aka fara faɗar wannan doka, la ikraha fid din. Musulunci bai yadda ba a tilasta ma wani tilas ya ki koya so sai ya karɓi addinin musulunci, babu wannan. Hanya ɗaya ce tak addinin musulunci ya yadda da ita, shine yayi bayanin shi menene addinin musulunci, ya yake, ya bayanin mahasin ɗinsa, kyawawan abubuwa da ya kunsa, yayi bayanin dalilai da suke nuna ɗayantakar Allah subhanahu wata'ala, suke nuna gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mutum ya gamsu ya yadda ya shiga, ko kuma ya ce bai gamsu ba, ba zai shiga ba, shi kenan ya kama gabansa. Amma musulunci ba zai tilasta masa sai ya shiga ba. Allah yana cewa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da alqur'ani, wa bil haqqi nazal, da gaskiyar ya sauko, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba sai dan ka zanto mai bishara mai gargaɗi, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muks, mun saukar da alqur'ani mun bayyana shi dan ka karanta wa mutane shi a sannu a hankali. Litaqrahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila, muka saukar da shi daki daki. Sai Allah ce qul, to sai ka ce aminu bihi aw la tu'minu, ku yi imani ko kar ku yi imani. Ku yi imani idan kun gamsu, aw la tu'minu, ko kuma in kuna gaba ku gamsu ba, ko kun gamsu amma dai ba za ku bi ba, duk kuna da wannan zabin, aminu bihi aw la tu'minu. Waɗanda aka ba su littafi ko aka ba su ilimi a gabaninsa, idan ana karanta musu shi suna faɗuwa akan fuskokinsu suna yin sujjada. Don haka kaga ƙarara Ubangiji subhanahu wataala ya ce aminu bihi aw la tu'minu, ku yi imani da shi ko kada ku yi. Wannan yana nuna cewa ba za mu tilasta ma wani sai ya karɓi abin da baya so ba, ba za mu tilasta muku ku karɓi abin da ba kwa so ba, domin hanya ɗaya ce tak ta imani, ita ce hanyar gamsuwa da yarda da amincewa. Mutum ya samu yarda sannan kuma daga baya ya amince ya karɓa ya ce ya yi imani. Saboda haka musulunci babu wata rana ɗaya tak da musulunci ya kafu da ƙarfi bai taɓa tilasta ma wani cewa sai ya shige shi ba, saboda ya yarda da abu guda ɗaya. Musulunci ya yarda da abu guda ɗaya, cewa hajar da yake ɗauke da ita haja ce mai tsada, haja ce mai kyau, haja ce da duk wanda ya fahimce ta ya gane ta to baya buƙatar sai an ce da shi zo ka karɓa, shi da kansa ma zai riƙa neman a zo a bashi. Saboda haka shi musulunci abu ɗaya yake buƙata shine a bar shi ya shiga kasuwar jama'a ya tallata kansa. A nan ne ake gwagwagwa da musulunci, a ce ba za a bar jama'a su ji me ya zo da shi ba, a bar shi ya yi tallar hajarsa, ya faɗi shi menene shi, ya yake, sannan kuma a bar mutane su duba nagartar abin da ya zo da shi, ko su saya ko su karɓa ko kuma su ƙi karɓa. Amma idan da tilastawa ne, wannan musulunci baya buƙatar wannan. To wannan shine sirrin wannan doka Da ya zo da ita ta la ikraha fid din, saboda ya yarda da kansa, addinin musulunci ya yarda da kansa. Saka addini ne da babu wani rufa-rufa a ciki, babu wani asirrai da za a dinga faɗar su a ɓoye a ce sai wane da wane kawai aka yadda ya ji. Alƙur'ani littafi ne gashi nan a hannun kowa, kuma kowa ya ɗauka ya karanta. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sunan a ko'ina, ka ɗauka ka karanta, babu wani wanda aka taɓa sawa shamaki aka ce kakka karanta Alƙur'ani ko kakka karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda musulunci ya yarda da kansa, kuma ya yarda cewa abin da yake tallatawa abu ne mai tsada, abu ne mai nagarta, abu ne mai kyau, abu ne da kowane mai hankali ya gani zai yi na'am da shi. Saboda haka Alƙur'ani yake nuna cewa a gaya wa a bar shi ya shiga kunnen mutane, sannan daga baya a ba mutane zaɓin su. Wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah ce idan wani daga cikin mushrikai ya nemi mafaka a wajenka, to ka bashi mafaka har ya ji zancen Allah. To ka karɓe shi ka bashi mafaka idan akwai wani abin da yake tsoro, ya nemi ka bashi tsaro, ka bashi kariya, ce zo na baka kariya, na baka mafaka. A daidai wannan lokacin ƙoƙari ka karanta masa maganar Allah. In ka karanta masa maganar Allah, me zaka yi? Zaka ce to fa tunda yanzu ka ji maganar Allah, ko ka karɓa ko kuma ni yanzu in yi maganinka, ko kuma in danka ka a hannun waɗanda kake tsoro. A'a, Alƙur'ani bai ce haka ba, bai ce in ya ji ba ce to na tsayar maka da hujja, saboda ka hujja ta tsayo a kanka, saboda ka yanzu dai ko ka karɓa ko kuma ni da kai sai dai ɗaya gallabi ɗaya, amma dai ba zan ƙyale ka ba. Alƙur'ani bai ce haka ba, cewa yi hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana, ka jiyar da shi maganar Allah sai ka bar shi. In ma ya ce ba zai karɓa ba, ya ce kuma zai bar gurinka, to ka kai shi har gurin amincinsa, ka kai shi garinsa yana amintacce ba tare da ka bari wani abu ya same shi ba. Idan ya yi sha'awar zai shiga musulunci, to ya tako da ƙafafuwansa da raɗin kansa ya kawo kansa ya shiga, amma ba don ka tilasta masa ba. To wannan yana nuna maka irin doka da musulunci ya kafa wa 'ya'yansa na cewa su bar mutane su gamsu su shiga, ba su ɗaga musu ko kara ba ko makami cewa dole su yi ko kuma su a gama da su. Yana daga cikin abubuwa da tarihi ya kiyaye wanda suke tabbatar maka da cewa addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne wanda bai zo da tashin tashina ba ko kuma ya tilasta kansa akan kowa. Yarjejeniyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi a Madina tare da Yahudawa. Farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Madina ya samu ƙabilun Yahudawa bayan ƙabilar Aus da Khazraj da suka karɓi bakuncinsa shi da sahabbansa suka kuma karɓi addininsa. To ya samu ƙabilun Yahudu da Nasara waɗanda su ma ‘'yan kama wuri zauna ne, ba wa ‘'yan garin Madina ba ne, wanda suka yi gudun hijira ne bayan an gallabe su a yankunansu, suka gudo suka zo suka samu matsuguni a cikin Larabawa suka zauna. Annabi ya zo ya same su a Madina. Farkon zuwansa aka rubuta yarjejeniya ta zamantakewa. Wannan yarjejeniya a ciki aka nuna cewa Yahudawa wanda suke nan Madina suna da dukkan wasu damammaki na su ma su more rayuwa yadda sauran musulmi a Madina suke more rayuwa, matuƙar dai za su cika alkawari, za su kiyaye wannan yarjejeniya da aka yi da su, su guje wa dukkan wani mummunan ƙuduri na yadda za su cutar da musulmi. Aka yi wannan yarjejeniya da su. Saboda haka in ka ɗauko sirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ka karanta dalilan da ya sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fatattaki Yahudawa daga cikin Madina, zaka ga yana da cikakkiyar gaskiya. Ba ya fatattake su ba ne bisa sun ƙi karɓar musulunci, a'a, sun yaudare shi, sun ainihin shirya yadda za su cutar da shi, su cutar da sahabbansa, sawa'un muhajiruna ko kuma al'ansar. Sun warware dukkanin wani alkawari da aka yi da su, duk wata yarjejeniya da aka yi da su wadda suka sa mata hannu, sun zo sun warware ta.
Farkon waɗanda suka fara yin wannan su ne Yahudu Banu Qainuqa, ba Yahudu Banu Nadir ba, Yahudu Banu Qainuqa. Su ne bayan yaƙin Badar, ghazwatu Badar, a lokacin shekara ta biyu bayan hijira, a lokacin suka fara warware alkawari na yarjejeniya da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yahudu Banu Qainuqa suna daga cikin ashaddil Yahudi bughdan wa karahiyatan lil muslimin, suka fi kowa tsana da nuna kiyayya ga musulmi. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fafata da mutanen Makka, kuma Allah ya bashi nasara ya murkushe su a yaƙin Badar, kuma musulmi ya zanto a lokacin sun samu wato ƙarfi sosai, kuma sun samu cikar haibarsu ta dawo, alamar daular musulunci ta samu kafuwa a Madina. Tunda a daidai lokacin ai Yahudawa, Larabawa sun yi zaton cewa wannan yunƙurowar da suka yi za su gama da musulmi a Madina tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shikenan addinin musulunci labarin sai ya kare daga nan. To sai ya zanto Allah subhanahu wataala bai ba su nasara bai ba wa musulmi gagaruman nasara da ba a tsammanin ta, har su ma ba sa tsammanin wannan nasara. To wannan ya bakanta wa Yahudawan Banu Qainuqa matuƙa da gaske, sun ji haushin wannan sosai. Don haka har suka kasa ɓoye fushinsu da hassada su da kullatar da take cikin zuciyarsu, suka kasa ɓoye wannan, har suka fito suna wasu maganganu bayan yaƙi ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun dawo gida, har suka zo suna gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wasu maganganu na barazana. Daga cikin irin abin da suka riƙa gaya masa, suna cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraish kanu aghmaran la ya'rifuna alqital, innaka law qataltana la'arafta anna nahnu an-nas wa anta lam talqa mithlana. Haka suka fito uru-uru suna gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Muhammadu, kada ka rudu, kada ka rudu dan ganin cewa ka yaki wasu mutane gidadawa waɗanda ba su san yaƙi ba, ka yi nasara a kansu. Idan da mu ka yaƙa, to lalle za ka san su wane ne mu, kuma za ka san cewa baka taɓa karo da wasu kamar mu ba. Haka suka fito suna yi wa manzo Allah wannan barazanar. To kaga wanda aka yi yarjejeniyar zaman lafiya da shi, aka kuma tabbatar masa da duk wani haƙƙi nashi na ya bauta wa Allah, kuma shi ma ɗan gari ne, ɗan ƙasa ne, ya yi dukkan kai komansa a cikin gari, ya yi kasuwancinsa, ya yi shagulgulan bukukuwansa, ba a danne shi daga komai ba, amma ya fito yana wannan barazana, kaga kenan akwai wata ƙullata a zuciya. To shi yasa Ibn al-Athir yake cewa to saboda haka su ne farkon Yahudawan da suka warware yarjejeniya da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hatta daga cikin Yahudawa waɗanda suka karanta musulunci kuma suka fahimci tarihin musulunci da irin yadda ya shirya kyakkyawan zamantakewa da su, masu iliminsu sun tabbatar da haka. Akwai wani mustashrik ɗan ciranin addini ne, Dr. Israel Wilkinson. Wilkinson ya karanci larabci, da larabcin ma yake koyarwa. Ya yi wani littafi sunan shi Tarihul Yahud fi Biladil Arabi fil Jahiliyyati wa Sadr al-Islam. Tarihin Yahudawa a ƙasashen Larabawa a lokacin jahiliya da farko-farkon musulunci. A cikin littafin nasa shafi na 170 yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan abin da ya haɗa shi da Yahudawa har ya kore su, bai ƙwace littattafansu daga hannunsu ba, bai ƙwace littattafansu ba, ya bar su sun fita da kayan ibadarsu da littattafansu na attaura wanda suka jirkita su, sun tafi da kayansu, bai karab suka littattafansu ya lalata su ba ko aka riƙa tattakawa ba, bai yi wannan ba. Shi da kansa yake faɗar haka, ya ce amma in mutane za su iya komawa baya tarihi su tuna irin abin da Rumawa lokacin da suka shiga Urushalim, ita ce Kudus, lokacin da suka yaƙi Yahudawa a Kudus suka yi nasara, suka mamaye garin Kudus a shekara ta 70 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam, zai ga cewa duk littattafan Yahudawa masu tsarki Yace sun kwashe su, sun yi ta ƙona su, sun yi ta tattaka su da ƙafafuwansu. Ce Rumawa sun yi wannan. Haka nan masu tsatsauran ra'ayi daga cikin Nasara su ma a yaƙe-yaƙensu da Yahudawa da suka yi a Andalus a ƙasar Spain, su ma haka suka ɗauko littattafan Attaura suka riƙa ƙonawa. Ya ce to wannan shine zai baka bambanci tsakanin sojojin musulmi da kuma sojoji na wanda ba musulmi ba. Wannan Wilkinson ne yake faɗan wannan a cikin littafinsa, kuma riƙaƙƙen Bayahudi ne, wanda yake nuna cewa lalle su kansu masu adalci daga cikinsu sun san cewa musulunci bai zalunce su ba. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake bayanin gurɓacewar aƙidun Yahudawa da aƙidun Nasara, saboda sun mayar da malamansu da ababen bautar da masu bautar cikinsu sun mai da su alloli ba Allah ba, suna haramta musu abin da Allah bai haramta ba, suna halatta musu abin da Allah ya haramta. A daidai lokacin da Annabi yake karanta ayoyin da suke magana akan wannan, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah ya ayyuhallazina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwal al-yatama amwal an-nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. A lokacin da ayoyi irin waɗannan suke ta sauka suna bayyana mugiyar aqidar Yahudu da Nasara, a daidai lokacin kuma zaka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi wa sahabbansa da al'ummarsa wasiya cewa su zauna da su lafiya. Bayanin gurɓacewar aƙidar su ba shi yake nuna cewa a far musu ba ko a dake su ko a cutar da su. Zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ziyarce su, yakan karrama su, yakan kyautata musu, har ma marasa lafiyar su yakan dubo su. An san kissar sa da yaron da yake bai Yahude ne bayan lafiya, Annabi ya ji har gida ya duba shi. Saboda haka yana karɓa daga wajensu yana kuma ba su. A daidai lokacin za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi tawagar baƙi Kiristoci Nasara Bani Taglib da suka zo daga Najran. A masallacinsa ya zauna da su, ya tattauna da su, ya yi musu bayani, su ma ya saurare su a gaban musulmi ba tare da nuna musu tsangwama ba. Za mu ga kamar yadda Abu Ubaid ya kawo a cikin Kitabul Amwal, har ma ta kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya riƙa aika wa Yahudawa sadaka da wani abu na cikin Baitul Mali ana ba su. Akwai gidajen Yahudawa a cikin Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa aika musu da ihsani, yana mu'amala da su, ya sai kayan su, har ma ya bar duniya silkensa yana hannun wani Bayahudi Abu Shahad, yana hannunsa saboda kayan abinci da Annabi ya karɓa a wajensa, bashi ya bar silkensa a matsayin jingina. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ce yana buƙatar cikin rumbu ba iyaka na kayan abinci, buhuna ba iyaka na kayan abinci zai samu. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama a shirye suke in yana so, ba magana da siya saya ba ko su bashi rance, a'a su bashi kyauta zai samu. Amma me yasa ya je gumbe Yahudi ya karɓi kayan abinci ya bashi silkensa? Dan ya nuna wa sahabbansa, ya nuna al'ummarsa cewa ana iya mu'amala da su, ana iya harkar ciniki da sayayya da kasuwanci da su. Wannan duk da cewa gashi ayoyin Alkur'ani da bayanan da suke sauka a lokacin duk suna bayanin muguwar aqidarsu, amma wannan bai hana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna kyakkyawar mu'amala da su ba. Haka nan sahabbansa su ma da suka zo baya, khalifofin da suka zo baya, haka nan su ma suka nuna sauƙin kai dangane da zamantakewa da waɗanda ba musulmi ba, har ma a lokacin yaƙi. Ka duba lokacin da Sayyidina Abubakar yake yi wa rundunar Usama ibn Zaid wadda za ta tafi yaƙi da Rumawa. Rumawa Kiristoci ne, za ta tafi yaƙi da su lokacin da aka samu labarin suna shirya mummunan shiri za su auka wa Madina. Annabi ya shirya rundunar Usama bayan rasuwarsa, Sayyidina Abubakar ya zartar da wannan shiri. To lokacin da za su fita, ai yayi musu wasiya. Cikin wasiyar da yake musu, Sayyidina Abubakar yana cewa wa sawfa tamurruna bi aqwamin qad farraghu anfusahum fi as-sawami'i fad'uuhum wa ma farraghu anfusahum lah. Shi a tafiyar ku da za ku yi, za ku wuce wasu mutane A cikin ɗakunan bautarsu. Kun san sukan ƙauracewa jama'a su fita su yi tsangaya haka a waje, su ɗan ɗaki suna bautar Allah a ciki, su ruhban ɗinsu. Cito za ku wuce irin waɗannan fada-fada waɗanda suka bar jama'ar su suka koma suka killace kansu suna bauta a cikin ɗakunan bautarsu. Ya ce to in kun gansu ku ƙyale su da abin da suke yi, kada ku ce ga wasu ga wasu, a far musu, a ƙona musu, a ƙona su. Sai na Abubakar ya ce fada'uhum wa ma farragu li anfusihim la, wa da'uhum wa ma farragu anfusahum la, ku ƙyale su da abin da suka ba da lokacin su a kansa, shine wannan bautar. Hakanan al-Khalifatu Rashid Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta wa Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu lokacin ya fita yaƙi, ya rubuta masa cewa idan ka je da sojojinka to ka yi ƙoƙari ka nisantar da sojojinka kar su shiga garuruwan waɗanda aka yi sulhu da su, waɗanda suka zamo sun yadda su zauna tare da musulmi a ƙarƙashin shugabancin musulunci. Kakka bari sojojinka su shiga nan. Duk wanda za ka yadda ya shiga nan sai wanda ka amince da shi, ka amince da addininsa, wanda ba zai cutar da su ba. Ya ce da shi fa inna lahum hurmatan wa zimmatan ubtulitum bil wafa'i biha, suna da alfarma da suke da ita, suna da kuma amana da ke tsakaninsu da musulmi, da kuma ku an jarrabe ku da ku kiyaye wannan amana. Kamabtulu bis sabri alaiha, kamar yadda su ma aka jarrabe su su haƙura su kiyaye wannan amana. Fama sabaru lakum fafu lahum, matuƙar sun yi haƙuri sun tsare wannan yarjejeniyar tsakaninku da su, to kuma ku yi haƙuri kar ku cutar da su. Wannan Sayyidina Umar ne yake rubuta wa Sa'ad ibn Abi Waqqas a matsayinsa na komandan yaƙi cewa ya kula da wannan. Haka nan al-Balazuri a cikin littafin sa Futuhul Buldan ya kawo cewa a ƙasar Sham akwai Nasara, Kiristoci ne kutare, amma Sayyidina Umar ya yi umarni cewa tunda ba su da wato nakasassu ne, tunda ba su da halin da za su fita su nemi abinci, maimakon a yi maganar jizya, ai ba maganar jizya a ce su ba su ba da haraji wanda ake ɗora musu, maimakon zakka da za a karɓa daga wurin musulmi, su tunda ba zakka za a karɓa ba sai ake sa musu jizya wanda za ta nuna cewa har yanzu suna nan a matsayin masu biyayya ga daular musulmi. To maimakon a ce da su duk da suna nakasassu su fita su je su nemo duk inda za su nemo ko ƴan uwansu su taimaka musu su yi karo-karo a biya musu jizya, sai Sayyidina Umar ya ce a'a, su ma a sa su cikin list ɗin wanda za a riƙa bawa tallafi daga gwamnati. Saboda ga su nasara ne amma kuma suna cikin list na hukuma, hukumar Sayyidina Umar, hukumar musulunci, ana tallafa musu duk wata. Yana daga sharuɗan da Sayyidina Umar ya ba wa nasara na Baitul Maqdis lokacin da aka musulmi suka karɓi Baitul Maqdis, cikin sharuɗan da ya ba su akwai cewa ya ba su aminci ga rayuwarsu da dukiyoyinsu da coci-cocinsu, har ma da kuros-kuros ɗinsu ba za a kakkarya musu ba. Kuma kada wani ya zo ya ce zai ƙwace musu coci-cocinsu ya mai da su gidaje, ko kuma ya rusa musu, ko ya ce zai kwashi wani yanki na filin coci-cocinsu ya ce zai yi wani abu. Cikin rubutacciyar yarjejeniya sai na Umar ya rubuta musu wannan, duk da cewa shine al-ghalib, ma'ana shine wanda ya yi nasara a kansu, yanzu shine mai ƙarfi sai abin da ya yi, amma shi yake ba su sharuɗa, kuma sharuɗan wanda zai taimaka musu. Haka nan Abu Ubaida ibn al-Jarrah lokacin da yayi nasarar ƙwace garin Dimashq na ƙasar Syria, na ƙasar Sham, yayi sulhu da mutanen Sham. A ciki ya sharɗanta musu cewa za a ƙyale musu coci-cocinsu da wuraren ibadarsu, ba za a taɓa musu wannan ba. Haka nan Amr ibn al-As shi ma lokacin da ya galaba ya nasara a Masar, shi ma haka ya ba wa Ƙibɗawa wanda Kiristoci ne, ya ba su wannan aman ɗin cewa kuma babu wanda zai taɓa su, taɓa dukiyarsu ko taɓa rayuwarsu ko taɓa lafiyarsu ko taɓa coci wuraren bautarsu.
Suna da haƙƙin, suna da damar su yi bautarsu yadda suka yi aminci. Kuma hatta kuros-kuros ɗinsu ba wanda zai taɓa musu. Wannan duk yana nan a rubuce a littattafanmu na musulunci, littattafan tarihi kamar at-Tabari a cikin littafinsa na tarihi. Idan muka dubi littattafan fiqhu na musulunci, al-fiqhu al-islami, za mu ga wannan tasamu, wannan sauƙin kai da musulunci yake da shi. Ka duba a cikin Irshadus Salik, littafi ne namu na Malikiya na wanda muke cewa Askari, Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik ila fiqhi al-Imam Malik. A ciki yake cewa wa malu dhimmi kal muslimi, wa malu dhimmi kal muslimi wa yadmunu khamrahu illa an yadhharaha, illa an yuzhiraha. Yake cewa dukiyar kafirin da ake zaune da shi lafiya, kafirin da ake da amana da shi, dukiyarsa kamar dukiyar musulmi ce. Da baya halatta ka cuci musulmi, haka nan haramun ne ka cuci wanda ba musulmi ba da ake zaune da shi lafiya. Ce in ma yana da burkutunsa a gida, ka shiga ka fasa masa tulun burkutunsa sai ka biya shi. Kaga dai burkutun nan giya ce, haramun ce, amma shi tunda ba musulmi ba ne, ba ka da damar da zaka shi agunsa kuɗi ce, wataƙila sayo ta yi da kuɗi, to sai ka biya shi. Illa an yuzhira, sai da in fitowa yayi da ita fili, ko yana tallata ko yana shanta gaban mutane kamar yana tallata ta ga mutane, to wannan ba za a bar shi ba. Amma yana yin kayansa shi a gidansa, a gidansa yake kayansa, sha giyarsa, to ba ka da haƙƙin da zai sa ka shiga har gidansa ka ɗauko tulun giyarsa ka fasa masa. In kai kuma aka kai ka gaban alƙali, to dole a tilasta ka ka biya, ba za ka ce kuɗin giyar zan biya, a dole ne, shi a gurinsa dukiya ce. To haka nan yake a cikin sharhin Zarruq na matanin Risala, shi ma a ciki zaka ga yana cewa wa yuqtalu al-muslimu bi qatl adh-dhimmi qatl ghilatin aw hiraba. Idan da musulmi zai kama kafirin da ake zaune da shi lafiya, ya kama shi, ya danne shi, ya yanka kisan gilla, ya ce shi ma sai an kashe wannan musulmi. Da ka san doka la yuqtalu muslimi bi kafir, to amma in qatlu gila ne ko hiraba, fashi, ya tare shi wajen ya yi masa fashi ya kashe shi, to abinda mai sharhin Risala Zarruq yake cewa shi ma za a kashe shi. Haka nan a cikin Durrul Mukhtar, littafi ne na Ahnaf, yake cewa wa yadmanu al-muslimu qimata khamrihi ay adh-dhimmi wa khinzirihi idha atlafahu. Musulmi zai biya kuɗin giyar wanda ba musulmi ba da zai lalata masa, ko kuma alhanzir ɗinsa da zai, aladansa da zai kashe masa, sai ya biya shi. To ina za ka samu wanda ba musulunci ba? Haka duk tuhumar da kake wa musulunci tuhuma ce ta ƙarya, za a doke ka ne kuma a hana ka kuka. Babu al'ummar da ake cuta yanzu a duniya irin musulmi, kuma babu al'ummar da addininsu ya koyar da zaman lafiya irin musulmi. Wani lokaci cutar da take faruwa ne har takan sa wasu su kasa haƙuri, su kuma su ɗauki wani mataki wanda ya wuce wanda musuluncin ya ba su dama. Amma dai musulunci a karan kansa a koyarwarsa, shi yasa zaka ga duk waɗanda suke nuna ƙiyayyarsu ga musulunci, in suna yi ne da gaske har zuci, to duk da suka fahimci musulunci kuma za su bar wannan, za su karɓe shi, za su karɓe shi. Ka duba matar da aka yi, da aka abin da ƴan ta da zaune tsaye a Mali suka sace ta. Tsohuwa ce shekara 70. Ta je irin ayyukan nan na tausayi, amma kuma kun san ba wai ayyukan tausayi ɗin da suke ba kawai. Akwai yaɗa aikin mission. Suna zuwa da sunan aikin tausayi, amma kuma suna ƙoƙarin su yi ta jefa mutane a cikin addininsu. Ta shiga ƙasar Mali shekara 4 da suka wuce, aka yi garkuwa da ita. Emmanuel Macron, wannan hatsabibin shugaban nasu wanda shi bai ma yarda da akwai Allah ba. Agnostics ne, irin waɗanda su ba su yarda akwai Allah ba. Haka ba ma kiristancin yake ba, amma kuma tsanarsa da musulmi ta wuce da yadda kake zato. Saboda haka yayi magana cewa musulunci yana cikin matsala, musulmi su gyara addininsu, yana cikin matsala.
Ba da jimawa ba ya kashe kuɗi masu ɗanbin yawa wajen euro miliyan 10 akan ya karɓo wannan mata. Aka fanso ta daga hannun su wanda ‘yanta da zaune tsaye, aka sauko ta a jirgi, ya je da ‘yan jaridu, tawaga ta ‘yan jaridu zai tare ta. Bayan ya tare ta kuma zai yi jawabi a duniya duk ta ɗauka, ya faffaɗi abin da ya ga dama akan musulmi, ya zazzage su. Tana saukowa yana mata lale maraba, ya faɗi sunanta Sufe, ta ce a'a, ta yanzu Maryam ce, kuma ita musulma ta ita sunanta Maryam. Saboda haka sai wani sohoho da shi kuma daga lokacin gaba ɗaya jikinsa ya mutu, ya kasa komai. Duk tawagan nan da wannan tarkacen 'yan jaridar da ya kwaso, ya ƙi waiwayensu, ya koma ta kansu. Maganar da ya shirya zai zo ya yi na rashin mutunci ba za ta yiwu ba. Yanzu Maryam ya kashe wa kuɗi, bai sani ba. Sai tsohuwa ta fito tukuf-tukuf, ‘yan uwanta suka rurungume ta. Yanzu babu matar da ake zagi a jaridu irinta. Ta ce ita malam ma za ta koma da zama, ta samu ‘yan uwa. To ka duba ba cikin yanayin da aka same ta. Wasu ne da makamai da ƙarfi da barazana da tsoratarwa aka cafke ta, amma shekara 4 da ta yi ta zauna da su, ta kuma ga mu'amala haka mai kyau, ta ga shikenan kuma sai ta fahimci ashe duk abin da ake gaya mata ba haka ba ne. Wataƙila ta samu karanta wasu abubuwa na musulunci. Saboda haka da yawa kwanaki wata 'yar Spain ita ma ai haka daga Somalia, na jin Spain ne ko Italy, ita ma daga Somalia, sai ga ta ita ma ta musulunta. Saboda haka musulunci duk yadda ya kai ga lalacewa, musulmi da suka kai ga lalacewa da gurɓacewa sun fi kowanne masu mabiya kowanne addini. Duk lalacewar musulmi ya fi wanda ba musulmi ba, duk gurɓacewarsa. In dai aka ce wannan musulmin ne, to duk gurɓace, sai dai in ya bar musuluncin, wannan kuma wani abu ne daban. In ya bar musulunci to wannan baka kawo cikin zance, amma in yana nan musulminsa, sai dai musulmi ne taɓa kiɗi taɓa karatu, to wannan ya fi dai arni, ba za ka taɓa haɗa su ba, ba za ka haɗa su ba. Saboda haka duk yadda muke ganin mu a haka ɗin nan, ɗabi'unmu da halayyarmu da ba za ka taɓa haɗawa ba. Ai kuna ganin ko mu zamantakewa mu a nan da ƴan uwanmu da ke kudu da na nan, ina ne aka fi samun duk wannan tarnaƙin, duk wannan tarnaƙin, wallahi gara nan, gara nan, gara nan. Saboda haka dole mu kiyaye koyarwar addinin musulunci yadda take, kuma da wannan ne za mu yi nasara. Ai da wannan ne musulunci ya shiga zukata, da shi yake shiga zukata, ba da tarzoma ba, ba da tashin hankali ba, ta da ƙayar baya ba. A'a, da wannan koyarwar tashi. Saboda haka duk wanda ya tsaya ya karanci koyarwar musulunci dole zai sha'awa, saboda yana ɗauke da abin da dole kai sha'awa. Ko ka ƙi ko ka so sai ka nuna sha'awarka. Sai dai kawai mutum saboda tsabagen hasada, wanda kuma ba da kai za ka yi da shi akan haka, ya ƙi nunawa. Amma musuluncin yana nan a yadda yake musulunci. A lokaci yayi za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.